Shi wanda ya acting din yayi ridda, ridda ne daga wanda ya rubuta labarin aka yi acting din yayi ridda, ridda ne wanda duka daga addinin musulunci. Ba a gemu sunnar waye?
Ta Annabi Muhammad.
Kenan izgili da shi, da wa kai izgili?
Annabi Muhammad.
Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku yadda wajen neman kuɗi ku rabu da Allah. Kar ku yadda ku rasa imanin ku wajen neman duniya.
Na'am.
Kar ku yadda. Imanin nan shine jarin ku. Babu da wani jari banda me?
Imani.
Banda wannan imani shine jarin. Duk yadda za mu yi mu yi tattalinsa, mu tattalinsa. Idan abu ya zama ya shafi addini, za a sa wani abu da ke da alaka da addini, ko a samu musulma kawai ta ce ta yi ridda, ta rinka faɗin kalmomin kafirci, wai wasan kwaikwayo ake, ai wasa ne. Kin zama arniya. Kin zama me? Arniya. Kar ki yadda da an kawo sen da ake so ki file, ke ga akwai irin wannan a ciki, a je a samu malamai a tambaye su menene hukuncin wannan. In ba haka ba, a cikin sabon Allah ma sai zama an wuce wurin, an zama an yi ridda. Duk matsala in ba kafirci da ɗan sauƙi sauƙi ko babu da ɗan sauƙi sauƙi. Idan kafirci ya shigo, ridda ta shigo, komai ya gama lalacewa.
Gaskiya ne.
Babu ruwan Allah kuma da baki sani ba ne. Dan ya ce wala dama ai malam mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama Hukumar lahi fi.
Hukumar lahi.
Yaya zai ya san hukuncin Allah? Wa yas'al al ulama. Ya tambayi wa?
Malamai.
Ya tambayi malamai. To idan ba a tambayi malamai ba, sai a fada cikin musifar da ba san ƙarshen ta ba. Ba a wasa da addini, ba a wargi da Allah, ba a wargi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba a wargi da ayoyin Allah, da ayoyin Qur'ani. A samu ne riƙe jan aya yana mata karatu wulakanci da izgili da barkwanci, wai ai dariya zai sa mutane ne a samu masu sayan kaset ɗin da yawa. To yayi ridda. To wanda ya kalla fa?
Na'am.
Eh? Wanda Ya zauna dan kallo.
Ya kalla ba.
Eh, dan kallo.
Ai lahau.
To bari ku ji hukuncinsa. Shi kuma ya gaggauta tuba. Saboda ayar ce ta ce in na'fu an da'ifatin minkum.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ce in na'fu an da'ifatin minkum, idan mun yi wa wani ɓangare daga cikin ku afuwa, in ji Allah, wayannan da suka yi izgili da ayoyin Allah nan, suka yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, Allah ya ce nu'azzib da'ifatan, to ɗaya ɓangaren kan sai mun azabtar da shi, in ji Allah, ba daga gaba. Bi annahum kanu mujrimina, domin sun kasance mujrimai, criminals, in ji Allah madaukin sarki. Wani ɗa'ifa ne da ake maganar su gaggauta tuba Allah zai iya musu afuwa? Wani ɗa'ifa ne da aka ce sai an azabtar da su? Waɗanda ake yin wannan shiririta suna wurin, suna me?
Suna
Suna wurin, suna kallo, ba su ji ɓacin rai ba, ba su ji damuwa ba, suka ci gaba da zama. To sun saba wa Allah madaukakin sarki. Allah bai yadda ana wasa da ayoyinsa, ana kutsawa cikin ayoyinsa ka zauna ba. Shi yasa Qur'ani a suratul Nisa ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi.
عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Saboda me?
إنكم إذا مثلهم.
To tattara suka kai su masu ba.